Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wallafar Jamila Umar Janaf. Maganar sai na kan Saifuddin ba mutum ba ne, zan iya cewa na aminta da su bisa tarin hujjojin da ni kaina na san haka din ne, sai dai zuciyata bata aminta da maganar ya aure ni ba zan taɓa yin aure ba. Abu ɗaya na sani, na yi zaman aminci da Saifuddin ba da masaniyar mutum ne ko aljani ne, duk da lokacin ina da ƙarancin shekaru, kuma wannan aminci na riƙe shi a zuciyata, ya yi min tasirin da nake tunanin ko da muna da bambanci wajen halitta, Saifuddin ba zai taɓa cutar da ni ba. Na dogara ga Allah, sannan na san shi ke yi a lokacin da ya so da kuma san da ya ga dama. Amma ina shan magani ko da yaushe saboda inna yadda take damuwa da al'amarin magani na sai ka ji tausayinta. Ba ta da wargi, tana da faɗa. In nace ma ba zan sha ba sai an ji mu ni da ita, shi yasa baki na alaikum nake karɓa na sha. Wani lokacin ma da ya ƙare da kanta take zuwa gidan Malam Haruna ta karɓo min wani, tunda gidansa ba shi da nisa da namu. Ina ta fara gasgata maganar wannan bafulatanin na Bakori. Daga sanda girma ya kama ni na zama cikakkiyar budurwa, duk da ni dai muhibba ba ni da wani kyawu na zo a gani. Amma ni kaina na san ina da farin jini, duk inda na shiga sai na samu masu sona, ba ga matan ba, ba ga mazan ba. Sannan ina samun makiya saboda sanyin halina da haƙurina yakan siya mun soyayyar mutanen da nake zaune da su. Haka na yi rayuwata a makaranta, ba ni da takamaimiyar ƙawa sai abokan arziki wanda ake gaisawa da su, kuma har na kammala na yi sabis ban tantance wata aminiya ba, sai dai ana mutunci, sannan akan gaisa ta waya lokaci bayan lokaci. Ko fita na inna ta aike ni bana dawowa sai wani ya tare ni ya ce yana sona. Amma duk wannan rababin da ake yi a kaina, wani namiji bai taɓa ɗaɗa da ƙasa ba, ban taɓa jin waɗanda ke so na suna burge ni ba. Baba ni tana nan a raye a garin Bakori. Ita ke ƙara faɗa wa inna tunda ta ga bana son kula masu sona, ta tabbata aljanin ne ya aure ni. Ita kuma inna sai ta yarda da maganarta. Sautari yayi Habibu bai cika yarda ba, idan inna ta zaunar da shi tana faɗa masa sai an miƙe tsaye, abubuwa na suna ta ƙara yin gaba. Shi sai dai ya ce kawai ko ma da wata matsala inna mu ci gaba da gaya wa Allah, lokaci ne wata rana sai labari. Idan ya ce haka inna haushi take ji, sai ta kalle shi ta ce lokaci ne, amma ai ka san akwai aure tsakanin mutum da aljan ko? Sannan kana da ilimi, na tabbatar ka san akwai jinnul ashik ko? Bai ƙara mata magana ba sai dai ya bata haƙuri. Sani ne ma ya fi biye mata idan tana irin waɗannan maganganun, shi ma saboda ya tsokane ni ne. Har suna ya taɓa saka min wai matar aljani, tunda ina tanka shi mi ta hayaniya. Wata rana inna ta tanka mu, wata rana kuma ta yi banza da mu ta ci gaba da aikin gabanta. Da na gaji ne na kai ƙararsa wajen yaya Habibu, shine ya taka masa birki ya daina kirana da wannan sunan. Sautari na fi ƙaunar zuwa gaya babban gidan su babanmu akan Bakori, saboda baba ni har ta fi inna zafi. Gata da mitar tsiya, in na je garin nan ta riƙa yawo da ni gidaje-gidaje wajen masu magunguna kenan. Har fa gidan wani boka ta taɓa kai ni, to boka mana tunda yana kallo na yana zara ido, nan take ce wai Saifuddin ya daɗe da aure na, ƴaƴanmu 10 da shi, ka ji ƙarya. ‘Ya'ya 10 sai ka ce wata akuya, har tambaya yayi wai bana mafarkin ina shayar da jarirai? Ni ko na tura baki na ce ni ban taɓa yi ba, baba ni ta dungure min kai ta ce ai ko kina yi ba za ki faɗi gaskiya ba. Abin da yasa na ce boka ne, cewa yayi baba ni za ta ba da kuɗin yanka, ni kuma ina da ilimi na daidai gwargwado, duk da ban yi sauka ba, amma ai ba inda ba zan karanta ba a cikin Alƙur'ani. Sannan sauran littattafai ina da sani a kansu, har yau har gobe ban daina neman ilimi ba, domin shine ado da ƙyalƙyalin ƴa mace bayan halayya mai kyawu. Shi yasa muna dawowa bata sani ba na kwashe kayana na gudu gaya. Daman lokacin na gama bautar ƙasa kafin na samu aiki ne ina gida. A can gaya wajen Gwaggo Naja nake sauka idan na je, saboda ita ce ƙawar innarmu. Duk da su masu inna Firdausi girma ya sa sun sauya halayyarsu, amma kuma na fi sakewa a ɓangaren Naja saboda ɗiyarta sa'a ta ce. Sai dai tuni aka yi mata aure, tunda su ba sa zurfi a ilimi, sannan ina zuwa gaida Gwaggo Barira duk lokacin da na je garin. Duk da cewa gidan Baba Sunusi shi ba kasafai nake zuwa ba, saboda na fi zuwa in tare da inna muka zo garin. Aikin koyarwa ba shi ya zaɓe ni ba, ni na zaɓe shi da kaina domin yana burge ni.
Ita inna burinta na yi aure, bata so ma na ci gaba da karatu ba, amma yaya Habibu da Anti Habiba da mai gidanta suka lallashi inna na ci gaba har na kai matakin da nake a yanzu. Zuwa lokacin kuma ban san adadin samari masu abin hannun da suka nuna suna so na ba, na ƙi yarda da su. Har ɗan Baba Siraja Aminu da ya gama karatunsa a nan Zaria da ke gidanmu ya zauna ma kafin ya koma cikin makaranta, shi ma har Baba Siraja ya sanarwa yana so na. Amma na ƙi, sai da yaya Habibu ya ce kada a matsa min. Ran inna sai da ya ɓaci sosai. Haka zalika akwai wani abokin kasuwancin yaya Habibu, Alhaji Maude, shagonsu suna kusa da juna ne a Sabon Gari, sannan suna aminta sosai. Ya so ni sosai, matarsa ce ta rasu, 'ya'yanta guda uku. Tun wani zuwa da yayi gaida inna ya ganni shikenan ya ruɗe. Sannan yaya Habibu na faɗin kirkinsa da halayyarsa na gari. Aiko fafar na kishi. Shi kansa da bakina na faɗa masa yayi haƙuri, inna da ta ji sai da ta yi min dundu. Sani na ta ziga ta wai ba ni da mutunci ne, babban mutum kamar Alhaji Maude na wulaƙanta shi, shi kuma yaya Habibu yana da zafi, amma kuma a waje na ruwan sanyi ne, baya taɓa tsananta min, idan nace bana son abu to shi ma ya bar shi kenan. Da inna ta fara faɗan yana ɗaure min gindin iskanci, ya zaunar da ita ya faɗa mata cewar kamar amana ce ni a wajensu, baba ya bar gidan duniya da ni a ransa, bai kamata domin ƙasa ta rufe masa ido kuma sai a tarsasa ni yin abin da ban yi niyya ba. Ballantana sha'anin auren wannan zamanin, kada a yi kuma daga baya a zo a dinga jin zafin juna. Da waɗannan kalaman inna ta ɗan sassauta min. Amma a kwanaki idan na yi wa inna magana da ƙyar take amsa min, ballantana lokacin Sani ya zo hutu ya dinga hura wuta. Kai gaskiya Sani ƙarshe ne wajen haɗa husuma. Baya raba faɗa sai dai ya haɗa da kaifin bakinsa. Sani Bello mai rago ɗan gaye ne sannan ɗan fafa ne. Sani ya fi ni kyau kamar yadda yake faɗi saboda ya fi ni dogon hanci, sannan dogo ne burin kowace macen zamani. Ya iya tsara zance gaskiya kuma ya iya tsara turanci. Ta wannan ɓangaren sai dai mu goga, idan wulaƙancinsa ya tashi sai dai ya ce ba zai yi magana da Hausa ba duk yinin ranar kuwa. Ni wani lokacin dai bana tanka masa saboda na san so yake ya saka ni kuka ko kuma na kula shi mu yi ta tsiya, amma shi kansa ya sani ne muhibba a karatu bai isa ya yi min zarra ba, sai dai bambancin inda kowa ke karatun nasa. Sani tun ba yau ba ya sha saka ni kuka, tun ban gane ba ni ma na gane na fara kwatar kaina, yana gaya min zan faɗa masa sai ya bige da na raina shi na masa rashin kunya, ai shi yayana ne. Ga Sani da sauran hannu, abu kaɗan idan kana kusa da shi sai ya ce zai kai maka mari. Wannan ne inna ta taka masa birki ta ce ba ta son wulaƙanci. Shi dai bata dake shi ba, akan me zai riƙa duka na. Shikenan sai ya koma faɗin idan ya kama ni sai ya kusa sumar da ni. Ni kuma sai na ce kar ya fasa, idan ya biyo ni sai na shige ɓangaren yaya Habibu, to yana jin kunyar Anti Zinatu baya bi na can saboda yana son ƙanwarta. Duk da na yaudarar da ya saba yi ne, sannan Sani yana da bala'in shakkar yaya Habibu, ni kuma yaya Habibu da Anti Habiba ba sa taɓa kwaye min baya, har gara ma Anti Habiba muna yar tsiya da ita wani lokacin. Ban ƙara shiga uku da lamarin Sani ba sai da abokinsa Abbati ya ce yana so na. Abbati maƙotanmu ne, babansa yana da gareji na gyaran mota a can bakin titi. Abbati shi ke kula da wajen, sannan shi ma ya iya kanikanci. Sai dai bai yi karatu ba, iyakacinsa secondary school. Abokin Sani ne tun dawar mu unguwar, tun suna yara ba shi da wani aboki kaf unguwar nan sai shi. Tare suka yi Islamiyya ajinsu ɗaya har makarantar sakandare ma tare suka yi. Ni ban raina Abbati ba, amma dai bai taɓa kwanta min a rai ba, kuma ba zan ɓoye abin da ke raina na cutu ba. Tunda Sani ya ga na nuna bana son sa, ya ƙara matsa min lamba, ko baya gida sai ya kira ni a waya yana gaya min magana akan abokinsa. Ni kuma na tanka shi mu yi rabuwar tsiya. A baya muna faɗa amma bana kwana ba mu nemi juna ba. Amma dalilin maganar Abbati muna gabar wata ɗaya da Sani saboda ko baya gida muna haɗuwa a chat. Tunda ina da babbar wayar da ya Habibu ya siya min, sai mu yi wata bai kira ni ba, ni ma haka. Sannan a chat baya min magana, ni ma bana masa. Sai dai kawai mu duba status ɗin juna. Kuma ko dawowa yayi muka haɗu kowa zai ɗauke kai ne, amma shi kam sai ya samu maganar da ya caɓa min. Akwai tsiyar da muka taɓa yi wanda ba mu taɓa yin irin hakan ba ma, ya ba Abbati nambar wayata kuma sayar na ce masa kada ya bashi. Abbati na kira na, na gane muryarsa na kashe. Sani baya gida ya je bako rigai da baba ne. Ya kwana ɗaya ya dawo, yana dawowa na tare shi da ɓacin rai, me yasa ya bada namba ta? Yace ya ba da ko zan dake shi ne. Raina ya matuƙar ɓaci, nace bana son haka Sani, kada ka ƙara yi min haka. Shi ma ya taso min akan na raina shi. Sai ni kuma na ƙi guduwa, ya mammare ni da girma na fa, har bautar ƙasa na gama a lokacin. Ai ko ranar na ci kuka, innata tana jin mu amma ta ƙi tanka mu ta yi banza da mu. Sai da yaya Habibu ya dawo, na tafi sashen sa ina kuka na faɗa masa. Ya kira Sani ya yi masa fata-fata, ya ce kuma a Abbati ya ƙyale ni tunda bana so. Wata rana Allah zai kawo wanda nake so din. Tun daga lokacin sai Sani yayi kamar ya haɗiye rai ya mutu, da an yi magana sai ya ce ai ni sauran aljani ne, sai ma wanda ya dubi Allah ne zai taimaka ya aure ni. Sani ya sha sa ni kuka ba tun yau ba, sai dai abin tambaya a nan shine suna da shaida ko hujjar cewa Saifuddin ya aure ni? Idan suna da hujjar shi ba mutum ba ne, amma ba su da hujjar maganar da malaman ke faɗi wai ya aure ni. Kawai dai shi namiji ne, ai sai kana ra'ayinsa zaka aure shi. Ni abin da na da shi har yau ban samu wanda ya daidai da ra'ayina ba ne. Idan na same shi zan karɓe shi, kuma ni ma zan yi aure ko dan na nuna wasu in na cewa ni Saifuddin bai aure ni ba. Na fara aiki da makarantar Saifuddin Academy shekara 1 da watanni. A online na ga tallar sabuwar makarantar, sannan kuma suna neman sabbin malamai. A lokacin makarantar shekarar ta 5 ne da buɗe ta, amma saboda tsaruwarta da yanayin tsarinta yasa take da ɗalibai kamar tsohuwar makaranta. Tsakani ga Allah sunan makarantar ne ya fi jan hankali na, domin har gobe ko a ina aka kira sunan Saifuddin sai gabana ya amsa. Ta online muka cike form da bayananmu, sannan daga baya suka neme mu muka je cikin makaranta muka yi exam ta kwamfuta. Sai a lokacin ne na ƙara raina kaina da na ga makarantar da irin malamanta da waɗanda suka jagoranci jarrabawar. Duka doctors ne na ilimi, sannan malamansu suna da ilimi sosai. Kai daga gani ka san wajen ba wajen marasa ilimi ba ne. Waje ne na waɗanda suka san me suke yi. Ban taɓa zaton ba zan ci ba, saboda na san kaina ba cika baki ba. Bayan wani lokaci aka turo mana saƙon mu je interview, a nan ne kuma na haɗu da Anti Khadija da Anti Usaina da Uncle Hafiz, duk tare aka ɗauke mu. Kuma cikin ikon Allah mun ci, sannan aka ɗauke mu a matsayin permanent malamai a makarantar. Sannan kuma teacher per class ne, ni primary 4 nake ɗauka sashen primary da albashinsu mai tsoka, sai dai sai fa ka dage domin ba sa shiri da malamai waɗanda ba san abin da suke yi ba. Ganin haka na kama jikina sosai, na riƙe aikina da hannu bibbiyu. Bani da ranar hutu sai weekend. A cikin makaranta kuma ko zaman staff room da sauran malamai kan yi ni ba na yi. Ina aji na saman kujerata ina duba darasin gaba wanda zan yi ma yara. San bani da wasa, kowa ya sani. Shi yasa sauran malamai ke kallo na, ni ba kyau ba, ba 'yar masu kuɗi ba, sai uban girman kai. Duk da dai bana mugun shiga, ko da yaushe Anta Habiba da Yaya Habibu cikin ɗinka min kaya suke yi, ni ma ina yi wa kaina, saboda dole zirga-zirgar zuwa makaranta sai da kaya da wadatattun hijabai. Bana damuwa da maganar da ake yi a kaina. Abu ɗaya na sani, bana gaba da kowa, ina gaisawar mutunci da mutane, sai dai bani da sakewa da kuma irin shashanci na wasu matan. Uwa uba kuma bani da hayaniya, surutu na bana cika sakin sa a ko'ina, shi sa Anti Khadija da Anti Usaina ke adawa da ni. Barin ma da suka ga har Darakta Musa da ke riƙe da ragamar makarantar yana yaba min sosai, kuma har yau ba su san wane ne mamallakin wannan makarantar ba. Darakta Musa dai ya ce kila wannan speech ɗin da za a yi idan mai makarantar na da lokaci zai iya halarta, domin ya matsa masa akan ya samu ya zo. Tunda Muhibba ta shige ɗaki bata ƙara ko leƙowa waje ba, bata san ma tafiyar su Sani ba, sai dare da baban Walid ya dawo yana tambaya ta, Siyama ta shigo ta kira ta. Ta zumbuɗe katon hijabin Anta Habiba ta fita, fuskar nan tata ta kumbura saboda kuka, ta zauna a ƙasa suka gaisa. Yana zaune yana cin abinci ya kalli Anta Habiba yana faɗin, wane ne ya taɓa mana auta ne? Anta Habiba na kallon Muhibba da ta wani haɗe rai ta ce, kai ma ka sani ita da Sani ne. Ya ce, Sani ya dawo garin ne? Ya Habiba ta ce, eh ya dawo, yau ya zo shi da abokin nan nasa mai son auta. To dai a kansa ne ya gaya mata magana, ita kuma ta shiga ɗaki tana kuka. Baban Walid ya kalli Muhibba yana faɗin, gaskiya Sani bai kyauta ba, ki yi haƙuri kin ji autar mu? Muhibba ta yi shiru bata ce komai ba. Anta Habiba ta ce, ni ma haushi na take ji ai, kila domin ban yi wa Sani magana ba. Baban Walid ya ce, ke ma ai baki kyauta ba, sai ki tsawatar masa, ai ba a so dole ko? Anta Habiba ta ce, ko innar Habibu ba ta shiga faɗan Sani da auta, gwara ma ya Habibu. Kyale su kawai sun fi kusa, sanda za su shirya kansu ban sani ba. Muhibba ta ce, Allah ya kyauta. Ta faɗa ranta a ɓace. Anta Habiba da baban Walid suka yi dariya. Da ƙirin lashe ta ta saki ranta suka ci abinci da yaran. Sun daɗe a falo suna kallon TV. Anta Habiba suna ciki ita da mijinta. Karfe 10 na yi ta kashe ta tarkata Walid ta ja Siyama zuwa ɗaki suka yi shirin barci. Daman Khalifa bai cika kallo ba, shi yana ɗaki tunda suka gama cin abinci. Har washe gari Lahadi Muhibba ta yi shirin komawa gidan Inna ba. Da Anta Habiba ta yi mata magana sai ta taɓe baki ta ce, sai wannan ɗan rainin wayen ya tafi sannan zan koma, amma matuƙar yana gidan nan na bar masa gidan kenan. Anta Habiba ta yi dariya kafin ta ce, innarki da yayanki za su yi cigiyar ki na sani. Ita dai Muhibba ta yanke shawarar daina zama kusa da Sani tunda ta lura a rainin wayen nasa ya kai ta bango.
Gara uban kowa yayi ta kansa kawai. A can Lere kuwa misalin ƙarfe 10:30 Saifuddin ne durƙushe a gaban Iya a cikin falanta da jikokinta irin Saifuddin suka gyara mata shi, babu abin da babu na alatar rayuwa. Isowarsa garin kenan, jiya bai samu zuwa ba, gajiya ta saukar masa, yayi ta barci har rana ta yi, shi yasa bai taho a jiyan ba sai yau da safe. Kansa na duke kamar zai musu sujjada, yana sanye cikin shadda fara ɗinkin zamani da bakar hula zanna a kansa. Kafarsa sanye da bakar safa da alamun bakin sawu cikin da ke ƙofar falon Iya nashi ne. Baffa Hashimu na gefen Iya sai fama yake da zuciyarsa, sai Baffa Hayatu da fuskarsa bata bayyana komai ba. Gwaggo Atika kuwa sai karkada kafa take yi kamar wacce take jiran a ce ket ta fara feshin hayakin bala'i. Falon yayi shiru baka jin komai sai maganar Iya cikin fada da bacin rai. Faɗi take, "Idan ka kenan Saifu, maganar ka nake, idan ka kenan. Zaliha ta ga dama ta baka izinin zuwa ko?" Kansa na ƙasa bai ce ufan ba. Gwaggo Atika ta ce, "Iya, kira masa yarinyar nan Majida ya ga yadda yarinyar nan ta koma cikin sati ɗaya da yayi mata sakin wulakanci. Tunda abin nan ya faru take kuka. Abinci ma ba ta iya ci, ita da uwarta sun shaƙi baƙin ciki, wallahi tsakaninmu da Zaliha sai Allah ya isa." Sai a lokacin ne ya ɗan ɗago kansa yana kallon Gwaggo Atika, ta ko harare shi tana faɗin, "Eh, na ce Allah ya isan mu tsakaninmu da ita, ko za ka rama mata ne?" Saifuddin ya mai da kansa ƙasa bai ce komai ba. Baffa Hayatu ya ce, "Iya, duk ba wannan ba, ki Atika ki bar zagin Zaliha haka nan. Kada ku manta ɗanta ne, ko bai nuna ba yana jin zafin abin. Yanzu abin da ke gabanmu mu ji dalilinsa na aikata abin da ya aikata kawai." Iya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne Hayatu, kai Saifu ɗago ka kalle ni nan." Dole ya ɗago yana kallon ta. Nuna kanta tai tana faɗin, "Wace ce ni a wajenka?" Cikin yanayin muryarsa ya ce, "Ke kakata ce." Iya ta ce, "Ba haka ba, ni kakarka zaka ce, sannan ni na yi naƙudar ubanka Salahuddin bayan na yi dakon cikinsa na watanni 9 kafin ya fito duniya." Saifuddin ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Haka ne Iya." Ta nuna Baffa Hashimu kafin ta ce, "Wannan fa wane ne shi a wajenka?" Saifuddin ya kalle shi kafin ya maida kansa ƙasa ya ce, "Baffa Hashimu babana ne, ƙani yake a wajen mahaifina." Iya ta ce, "Da kyau, to wannan fa?" Ta faɗa tana nuna Baffa Hayatu. Saifuddin ya kaskantar da kansa kafin ya ce, "Shi ma ƙani yake a wajen mahaifina." Iya ta sake nuna Gwaggo Atika tana faɗin, "Ita kuma wannan fa?" Kansa na ƙasa ya ƙara faɗin, "Tana matsayin gwaggona domin ƙanwar mahaifina ce." Iya ta gyara zama tana faɗin, "Da kasan babu abokin wasanka a nan wajen. To kada ka nemi ka raina mana wayo kamar yadda ka yi a baya lokacin auren Amira. Wannan karan ba ragayya a tsakaninmu, mu ne dangin mahaifinka kuma mu ne dolanka, mu ke da cikakken iko a kanka ba Zaliha da danginta ba. Saifuddin, ɗago ka faɗa min me Majida ta yi maka ka sake ta a washe garin aurenku." Saifuddin kansa na ƙasa bai ɗago ba kuma bai yi magana ba. Baffa Hashimu da ya kasa magana tun ɗazu a fusace ce, "Baka ji ana maka magana ba ne ka yi wa mutane banza?" Saifuddin ya ƙara sauke kansa kafin ya ce, "Na kasa magana ne, ina ƙoƙarin harhaɗa kalmomin haƙurin da zan baku wanda zai yi tasiri a zuciyarku ne. Iya, don Allah ku yi min aikin gafara, kwata-kwata ba a san raina hakan ta faru ba, ko da kuka ga na tafi ban yi sallama da kowa ba, kunyar ku nake ji, ba zan iya tsayawa na haɗa idanu da ku ba bayan abin da ya faru, shi yasa na tafi babu wanda ya sani, amma don Allah ku yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba." Ya ƙarashe maganar cikin taushin murya da iya tsara zance. Sai falon ya yi shiru domin kalamansa sun kashe musu jiki. Baffa Hashim ya gyara zama kafin ya ce, "Mun ji, mun yafe maka. Amma menene dalilin da yasa kace ba laifinka ba ne?" Saifuddin na sosa kunnensa da hannunsa na hagu ya ce, "Baffa, ba zan iya gaddama da ku ba ne. Kun isa har kun yi yawan da za ku bani umarni na bi, ko a lokacin da kuka aura min Amira, ai ban yi gaddama da ku ba, ba na son na yi gaddama da ku, shi yasa hakan take faruwa." Cikin mamaki Baffa Hayatu ya ce, "Kamar ya kenan, ba mu gane ba." Sai da ya ɗago ya kalle shi kafin ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, "Da ku zaunar da ni ku ce ga aure za ku yi min, na ce ba zan karɓa ba, ai gwara na karɓa na sauwaƙe wa yarinyar saboda kada na shiga haƙƙinta ko." Sai suka yi shiru suka kasa magana, shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Wallahi tallahi babu ruwan Ummi a wannan maganar, ko ita kanta bata ƙara gani na ba, Lere na fara zuwa, sai na gama da nan sannan zan wuce Abuja. Iya, maganar gaskiya ba na son haƙi ko ƙanƙane ne ya zauna a kaina. Na san kun aura min Majida cike da ƙauna kamar yadda kuka yi na Amira. Sai dai duka ban iya biyan ku bashin ƙaunar ku ba. Ba kuma laifina ba ne Iya da su Baffa.
Da ka saba wa Ubangiji ko kuma ka saba wa mutum ɗan uwanka, wanne ne yake da sauƙin ɗauka? Suka yi shiru suka kasa magana, sai Iya ta ce, saba wa wani mutum ai kuwa bai kamata ka haɗa shi da saba wa Ubangiji ba Saifuddin. Saifuddin ya ce, to kamar haka ne Iya, in na faranta muku rai ni kuma zan saba wa Ubangiji na, saboda ba zan iya sauke nauyin matar da kuka aura min da ya rataya a wuyana ba. Ba zan iya ba, ni kuma da na faranta muku na saba wa Ubangiji na, gara na ɓata muku sannan na tsira da lada a ranar gobe kiyama. Gaba ɗaya sai da jikinsu ya yi sanyi. Saifuddin harshensa na da wani irin kaifi wanda in yana magana duk yadda ka kai da jin haushinsa sai ka ji ka sauka. Hatta Baffa Hashimu sai da zuciyarsa ta fara saukowa. Iya ce ta kaɗa kai kafin ta ce, ban gane ba za ka iya sauke haƙƙinta ba, ba ka da muhallin ajiye ta ne, ko sana'ar da za ka riƙe ta ne ba ka da shi? Kai da kake da aiki ya fi guda uku ma da za ka iya riƙe mata guda huɗu ba ma ɗaya ba? Baffa Hayatu ya ce, to ko dai wata matsala ce ta daban? Goggo Atika ta ƙura wa Saifuddin ido tana kallon sa kafin ta ce, ko dai gaskiyar ne kai ma aljanar ta aure ka, kamar yadda ta auri Musan gidan Alhaji Isuhu, domin shekararsa 60 bai yi aure ba. Sai Iya ta ruɗe ta fara salati tana faɗin, Saifuddin, kar dai maganar Atika gaskiya ne, kana lafiya kuwa? Kansa na ƙasa bai iya magana ba. Kaɗan ya rage bai yi dariya ba, wai aljana ta aure shi, ba zai manta ba har Ummi ta sha tambayar sa bai da wannan amsar. Amsar kuma da zai gaya musu bai shirya faɗin ta ba, ba zai iya sanar da su a cikin mafarki ne kaɗai zai iya kasancewa da ya mace ba, amma ba a zahiri ba. Domin mace ko yaya take a gabansa ba zai taɓa jin wani abu a kanta ba. Gajiya suka yi da tambayar sa, yayi musu shiru ya ƙi magana. Iya ta fashe da kuka tana faɗin, Allah sarki, muna ta zargin baiwar Allah nan Zaliha, ashe shi lafiya ce bai da ita, mun shige su. Baffa Hashim ya ce, Iya, to menene mafita? Za mu maida masa auren Majidan ne yanzu? Iya ta ce, wani aure kuma Hashimu? Ana neman lafiya, idan muka maida masa mata ai mun kware ta. Sannan yaron nan ya fi mu hankali, muna ta ƙoƙarin yi masa aure, ba mu taɓa tambayarsa yanayinsa ba. Da sai aure ya yi nisa sannan za a samu matsala. Ai yanzu maganar mai da aure bata taso ba Hashimu, sai dai kawai a yi maganar lafiyarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta